Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aure Na kashi na 6, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku fito mu tafi, suka ji ana cewa. Da sauri suka miƙe suna yi wa amarya sallama. Tun tana saka ran shigowar anguwar ta fara cire rai. Agogonta da ke manne a jikin bango ta daga kai ta kalla, ƙarfe 12 na dare, to ko ba sai zo ba ne, ta faɗa cikin ranta. Gyara kwanciyarta ta yi ba tare da ta cire kayan jikinta ba. Ɓangaren Haisam har ya shigo ya kwanta ɗakinsa duk bata sani ba. Da asuba ya miƙe cikin salati ya awwala ya fito da shirin tafiya masallaci. Tunowa ya da a ce a ce a gidan nan da tuni komai ya gyaru, amma amarya guda ta saki baki tana bacci. Ficewa ya bar gidan ya nufi masallacin kusa da su, ko nafilar ma yau bai yi ba. Ƙarfe 8 Maimunatu ta miƙa tare da salati, ta kalla agogo, ganin ƙarfe 8 ya sa ta cewa kan uba, wai na makara ne shi yasa na tashi ina jin wata azababbiyar yunwa. Toilet ta nufa ta yawala ta zo ta tada sallah, ko ciyar cikakkiya addu'a ba ta yi ba ta shige kicin. Ganin indomi guda uku manya a jere ya sanya ta murna. To ina zanga kwai, to mai hawa sama ya taka leda, ai sai tafiya. Bari dafa indomi na gamawa na da shayi mai kauri na sha, ko zan ji sanyi a raina. Tun da rabona da abinci tun jiya da yamma. 1:30 ta dafa ta cika kofi da ruwan Lipton, kasancewar ta nemi madara ta rasa. Haisam ne ya fito falo, kasancewar dole za su haɗu tunda a falon take zaune. Ganin ta ya ta mimmiƙe kafafuwanta tana talo da abinci. Maimunatu ce ta ɗago kai ta ƙarewa Haisam kallo, cikin zuciyarta ta ce, na yi sa'ar gwarzon namiji mai jini a jika. Ta miƙe tana siɗe hannu ta ce, barka mijina, wai ina ka kwana? A gidanku na ce, a gidanku. Me yasa baki je nema na ba? Ai da kin san inda na kwana. Bata damu da maganganun da ya faɗa mata ba, ta riƙo hannunsa tana shinshinawa. To sabon salo sai ka ce mayya. Maimunatu ce ta zaro ido ta ce, kowane miji yana alfahari. Ta ce kowane mutum yana farin ciki da daren farkonsa shi da matarsa, amma kai kuwa kamar baka yi. Gyara tsayuwa Haisam ya ce, daren bakin ciki ko? To ki shirya zaman kunci a gidan nan, don wallahi ke da jin daɗi muddin kina gidan nan kun yi sallama. Ta ce oho dai na riga na same ka, me kuma ya rage, kawai ka zo mu buɗe soyayyarmu. Wani kallon banza ya same mata kana ya fice. Maimunatu ce ta yi wa mamanta waya akan ta je wajen malamin da suke zuwa don sun ji daɗinsa tun akan maganar auren. Gashi yanzu ta samu Haisam sun so ya mance da Afnan, amma abin ya gagara. Maman ce ta ce to ina magungunan da na kulle miki a bakar leda? Maimuna ta ce na yi amfani da su amma shiru. Ta ce to ki kwantar da hankalinki, insha Allah an jima zani duk iskancinsa zai sako. Yanzu dai babbar damuwar shi ne inda za a yi ya kwanta da ke har ki samu ciki. Daga nan kin ga sabon gata zai fito daga wajen shi da wajen uwar shi ma baki ɗaya. Maimunatu ce ta nisa kana ta ce yaushe ma ya shigo ɗakin nawa? To jiya ma ban san a gidan da ya kwana ba. Ba mama ce ta ce ke wuya ce, ba ki da tunani, me yasa ba za ki san inda za ki yi ba sai ka ce ba mace ba. Ni fa di iskancin namiji sai na juya shi na ga kamar ke ba za ki gado na ba ko? Mama zan gwada, kar ki damu, cewar Maimunatu suka yi sallama. Tana gama cin abincin ne ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta ta kwanta. Tana ta tunanin maganar mahaifiyar tata. Tabbas in har Haisam bai kwanta da ni ba, ba zan samu gata ba. Da na san kaf danginmu babu wacce ba ta haihuwa, to ya zan yi?
Kemis za ni in siyo ƙwaya. Janyo dogon hijabinta ta yi ta sanya, ta ciro 500 a cikin jakarta ta fice tare da janyo ƙofar gidan. Ganin kemis a kusa da su sai ta sha ba ta sha wuya ba ya sa ta shiga. Allah ya sa babu layi, ta ce a bata maganin ta da sha'awa. Ƙare mata kallo likitan yayi ya ce, "Baiwa Allah, wa zaki ba wannan maganin?" "Mijina," ta ba shi amsa a taƙaice. "Mijinki kuma? Ba auren soyayya kuka yi ba?" Maimunatu ce ta dakatar da shi tare da cewa, "Kaga malam, idan baka da shi ko kuwa ba za ka bani ba in wuce. Wannan tambayar ban ga amfaninta ba." Mai kemis ne ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, in dai magani ne zan baki." Cikin zuciyarsa ya ce, "Wallahi sai na shirya miki gadar mugunta da za ki sha wahala." Sace ɗaya mika mata ya ce, "Ki bashi biyu, ke kuma gobe ki sha biyu." "To nawa ne?" 500 ya bata amsa. Cikin zumuɗi ta ce, "In ka san wata baka san wata ba, wallahi sai ka zo da ƙafafuwanka kana haɗa ni da Allah, zan ga ƙarshen taurin kai." Tana tafiya tana maganar, shi kuwa mai kemis tana fita ya tunzure da dariya yana tafa hannu. Da fara ta shiga gidan, kai tsaye ɗakin Haisam ta shige, ganin ruwan roba a gefe ga kuma fanta da gora an sha ragowar zai yi rabi. Ya sa ta dandaka maganin ta juye a ciki, ta girgiza ta ajiye ta fice. Wanka ta yi ta wanke kwanukan da ta ci abinci, shara ce dai Allah bai ba ta ikon yi ba. Labari ya isar wa Afnan maganar bikin Haisam, ta sa wa kanta damuwa sosai. Momi ta sa ta a gaba tana mata fada akan ta damu da Haisam, shi ko bai damu da ita ba. Tun tana damuwa ta zo ta fara ragewa saboda daina tunanin Haisam zai yi wuya, ta ci kuka har ta haƙura. Dadi yanzu ya fara kula Afnan, ya canja mata waya, ya bata kuɗi mai yawa ta yi siyayya, hakan ta fara rage mata damuwa. Anti Ummi rabanta da gidansa an daɗe, kasancewar tunda anti ta ci mata mutunci ta tafi ranta ɓaci. Yau tana son zuwa gidansu anti Ummi, tana tsoron tambaya don daɗi yana ta fita. Har ta fito da gyale ta maida ta maƙura da fita kwata-kwata, gashi yanzu ba ta da lambar kowa. Salma ce ta shigo da sallama riƙe da Sudais a hannunta. Da sauri Afnan ta fito tana cewa, "Oyoyo my sister." Cikin fara'a suka rungumi juna. Salma ce ta ɗauki Sudais tana yi masa wasa. Ƙarasawa falon Momi suka yi. Momi na zaune kan kujera ta fara yi musu oyoyo. Ganin yaran nata reras ya sa ta sakin fara'a. Salma ce ta ce, "Momi, yaushe anti Afnan ta zo?" Momi ta ce, "Ai ta kwana 2, takardar ta muke jira ya zo ya bata, ashe ma har yayi sabon aure." Rike haɓa Salma ta yi ta ce, "Tun farko abin da nake faɗa muku kenan, yanzu gashi nan ya mai da anti bazawara." Momi ce ta ja kwafa ta ce, "Ai yanzu komai ya wuce, babban farin ciki na ma shine ba ta da ciki, kin ga ba za ta yi wuyar samun miji ba." Haka dai suka dinga hirar su. Anti ce ta shigo ta same su a falo cewa ta yi, "A saukar yaushe?" Salma ce ta ce, "Anti, ban jima ba." Gaisawa suka yi, hira ta barke tsakaninsu wanda duk rabin hirar ta anti Afnan ce. Hakan ya sa ta ƙin kula su, in banda abin da ta tsana bai wuce hirar Haisam ba. Sai yamma Salma ta fara shirin tafiya, Momi ta bata turarurruka da su zuma. Hira ne ya shigo, kira ne ya shigo wayarta. Ganin lambar mijinta ya sa ta cewa to direban ya ƙaraso. Ba ta samu haɗuwa da daɗi ba, hakan ya sa ta tafiya ta ce a gaishe shi. Momi ce ta kwalawa Afnan kira kasancewar ta koma ɗakinta, amsawa ta yi ta fito. Momi ce ta ce, "Zo ki wanka ki kwalliya don Allah. Ji ki tsara kwalliya." Ta ce, "Me ya faru Momi? Sai kin tambaye ni ko kina ganin zan cutar da ke ne?" A'a, Afnan ta bata amsa. Ta shige toilet ta fara wanka da sabulun da Momi ta bata mai kamshi. Tana fitowa ta tarar da Momi a ɗakin ta da kaya a hannu. Tana gama kwalliya ta ce, "Momi, wannan kayan zan sa." Cikin fara'a Momi ta ce, "Eh mana, ‘yar albarka." Karɓa Afnan ta yi ta sa. Momi ta miko mata sarƙa da ɗan kunne da awarwaro. Kana ta miƙa mata turare mai ƙamshi ta feshe ko ina na jikinta. Ta juyo ta ce, "Momi, na yi kyau?" "Sosai ma my daughter, kin yi kyau. Yanzu nan kin sa abin da nake so da ke?" "A'a," Afnan ta ce. "To baƙo zaki da Kano.
Zai zo nan Abuja, so ina son ki tarbe shi da mutunci, yaran abokin daɗin ku ne. Insha Allah, Afnan ta ce. In ya iso zai kira ki a waya. Ok mommy, je ki sa a gyara ɗakin saukar baki. Ficewa Afnan ta yi don isar da saƙon momi, turare mai ƙamshi aka sanya a ɗakin. Ƙarar waya Afnan ce ta da ita daga duniyar tunani saboda tana tunanin to shi waye kuma mai zai kawo shi, in kwa soyayya ce ko? Amma kiran amsa kiran ta yi tare da sallama a bakinta, nan ta ji an amsa. Barka ta ji an ce daga ɗaya ɓangaren, gimbiyar mata kuma sarauniya. Ganin gurin fakin ɗin mota, gani nan wajen fakin ɗin mota. Oke, Afnan ta ce tana shirin miƙewa. Da fitarta ta hango wani kyakkyawan saurayi, ko ma dai bazauri ne, ni dai ya yi min kama da saurayi. Yana hango ta ya haɗi wani yawo tare da magana a zuciyarsa. Shin wannan bazawara ce? Anya ni fa na ga kamar budurwa, ga tsayi ga kyau, komai na jikinta mai ɗaukar hankali. Kai masha Allah, ko na aure ta ba zan haɗa ta da matata ba. Wai dama yana da mata? Fans ne ku zo ku ji. Sallamar da Afnan ta yi ne ya sa shi daɗa ƙare mata kallo, yana amsa sallamar ya ce, gimbiya sarautar mata kuma mata a wajen Abdallah. Waro ido Afnan ta yi ta ce, wannan kirari haka, to zo mu shiga gida. Ƙin jerawa ya da ita, tana gaba yana baya, yana kallon yanayin takunta. Jinjinawa yake ta yi a zuciyarsa, in har ya samu Afnan to ya samu farin ciki, gashi ya riƙe sunan ta gam. Suna shiga ya zauna a ƙayatacciyar kujerar da ke ƙara wa ɗakin kyau. Nesa da shi Afnan ta zauna. Tunani ne ya faɗo mata, ashe fa tana da aure, za ta tsaya hira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya zan yi? Momi fa na sana wallahi. Abdallah ne ya ce, gimbiya ba mu gaisa ba. Lokaci ne ta ƙare masa kallo, ba wani yaro ba ne dan zai kai shekara 35 ko mafi, amma kasancewar naira ta zauna sai ta ɓoye shekarun nasa. Murmushi ta yi ta ce, ina yini? Lafiya lau, da fatan na samu mazauni a zuciyarki. Zantar kanta ta yi da cewa insha Allah. Ganin abin da take yi kamar almara, wai ita ce a gaban wani har da tsara kwalliya ba mijinta ba. Kai ina Abdallah ya lura hankalinta baya wajen shi, dan tun da zuwa yake magana bata san yana yi ba, amma hakan bai bata masa rai ba saboda tun da ya ganta ya ji zuciyarsa ta amince da aurenta, kuma dukiya ko nawa take buƙata zai kashe don ya ga ya same ta. To Afnan, bari mu shiga mu gaisa da daɗi, ya ce min yana hanya ɗazu, da alama ya ma ƙaraso. Afnan ta ce to, ta miƙe jiki babu ƙwari ta bedroom ɗin momi. Momi na ganin ta ta fada da fararta tana cewa, mai dota ya kuka yi? Zama gefen gadon momi Afnan ta ce mun gaisa, ya ce bari ya je wajen daɗi su gaisa. Amma ya ce bari ya je wajen daɗi su gaisa. Oh, amma babu wata matsala ko? Eh, Afnan ta ce. Momi kin san fa da aure na nake kula wani. Haɗe rai momi ta ce to ai Haisam ya sake ki yau kwana 5 kenan, ga ma takardar. Cikin kakuwa da ganin takardar saboda gani take momi kamar wasa take yi mata. Mika mata takardar momi ta. Afnan ce ta nutsu ta fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum, ni Haisam na saki Afnan saki 2. Maimaitawa ta dinga yi a zuciyarta tana ya sake ni. Haisam har ya iya saki na. Kallanta momi ta yi ta ce, Afnan ina son ki kwantar da hankalinki. Yanzu kina fita idda za ki yi aurenki. Namiji ba ɗan goyo ba ne, ya kamata ki sani. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.